To amma bari, in dai ke rena yawo za wani wataran za a haɗu.
Kai ka basar kawai mai gida, jurewa saba, wanda ya gaji bai saba ba. Allah ya biya.
Rama! Ina Kabir din yake? Ke. Rama! Wai ba magana nake miki ba, tun ɗazu fa nake tambayan ki me ya faru? Menene ya rabo ki da gidan mijinki? Eh?
Wai ba magana ake miki ba? Tun ɗazu ana ta fama miki magana sai faman shashshika ke kina kuka? Ba za ki faɗi abin da yake faruwa ba?
Ya sake ni.
Me? Hajiya, kina jin wa kunne na abin da nake ji kuwa?
To ai da za ka ji abin da nake ji, da ba za ka faɗi haka ba.
Ke, Rama, wani irin mummunan hali kike da shi har da yasa kika kasa daurewa a gidan mijinki daranki na farko?
Masa komai ba, Abba.
Baki mashi komai ba.
To ya fara hauka ne ko ya fara shaye-shaye ne ba mu sani ba.
Ko kaɗan. Babu ko ɗaya a cikin abubuwan da kuka faɗa.
Ke, bari ki ji, ba ki ɗauke mutanen banza ba. Kina ji na ko? Ba za ki ɗauke mu ƙananan yara ba. In za ki min bayani dalla-dalla, ki min bayani dalla-dalla in fahimce ki. Me tsakaninku da shi?
Wallahi Abba, babu abin da ya shiga tsakaninmu.
Hajiya, bari in je ɗauko ya an kira shi.
To.
Daren farko, auren an riga an ɗaura. Daren farko, ango da amarya babu gadara.
Hello? Hello?
Daren farko mai ɗimbin tarihi rabbi ya tsara. Daren farko babbar rana ce da nake ta jira.
Hello? Kabir?
To shikenan Abba. To ga nan zuwa insha Allah.
Malam Kabir, shin ko za ka iya mana bayani abin da ya faru tsakaninka da matarka?
Kabir, magana ake maka, kai kaɗai za ka fita da mu daga cikin wannan damuwar da muke. To kai ma ana maka magana ka yi shiru, kai magana mana.
Idan har ba kai magana ba, ta yaya za mu iya warware wannan al'amarin da ke tsakaninku?
Dama ta ƙi bani haƙƙina ne a matsayina na mijinta, kuma ta ƙi yarda da ni.
Daren farko.
Rahama, Kina cikin hayyacinki kuwa? Kina cikin tunaninki kuwa? Wannan fa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan har ba wannan sunnan, ke yaya aka yi aka same ki? Ta yaya aka yi aka same ki?
To ban da abinki ma Rahama. Duk karatun nan da na zauna nan kina karanta miki shi a banza. Ba ɗaya da kika ɗauka.
Kabir, ka san abin da nake so da kai. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri kamar yadda matarka. Saboda wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne. A ce an saki yarinya a daren farko, a daren farkonta a ce an sake ta. Mu ba za mu ji daɗin haka ba. Saboda mai gidan nan akwai baƙi. A ce yarinyar nan ta kwana a gidan nan. Washe gari jama'a su ganta. Ai tambaya a ce me ya faru, mu ce ga abin da ya faru. Abin kunya ne.
Eh to dama matsalan kenan, to tunda kuma an sasanta ni na maida ta.
Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Mun gode. Ku tashi ku tafi.
To ba damuwa.
Tashi.
Auren an riga an ɗaura daren farko, ango da amarya babu gadara. Daren farko mai ɗimbin tarihi rabbi ya tsara. Daren farko babbar rana ce da nake ta jira.
Ke, ‘yan mata, kin gama gudunki? Me kika dawo yi?
Na gaya muku, ni matan aure ce ga mai gidana.
Ke, in juwa ce miki ni ne mai gidanki. Ga malam, yadda ka gan mu haka miki, ni ba mijinta ba ne.
Ka yi kuskure a wannan daren da ka kira mu malam. Goga nake, shi kuma baba, kar ka ƙara kira mu da wannan sunan. Kuma bari in gaya miki, kar ki ƙare mana kalan miji a cikin wannan gurin. Kin gane? Idan kalan miji kike yi, mu ma za mu iya miki abin da kike yi, za mu biya miki buƙatar ki.
Kabir, dan Allah kar ka sa su cutar da ni. Dan Allah kar ka yi min haka, Kabir.
Sai an jima. Na bakku lafiya.
Dan gari, ka samo wa kanka sauƙi.
Kabir! Kabir!
Faɗa wa mahaifiyata ta yafe min duk laifukan da na yi mata.
Bayan nan fa?
Sai kuma soyayyar Rahama da ke cikin zuciyata.
Allah ma albarka.
Amin.
Yawwa to sai.
An ba da ke zami aure. Ku gaya mata cewa ina son ta har yanzu kuma ba zan taɓa daina son ta ba.
Ya ka ji shage. Duk kuɗin da yana rayuwa da abubuwa masu kyau duk ba za ka ci shi sannan ka tafi kiyama ba sai wani soyayyan banza. Dole ku kashe shege.
Babu kai babu Rahama. Abba, mutuwa zan yi idan ba Rahama. Ka daɗe baka ɗe zuciya ka mutu ba.
To sai me, duk ga 'yan mata nan a gari ko ina, ba sai ka canza wata ba?
In ba Rahama ba zan iya rayuwa ba.
Ba wanda bai san ba shi ne kashe Rahama ba a wannan garin.
Kuma yanzu ba za mu iya yanke wani hukunci a kai ba.
Irin san da nake miki ba zan taɓa iya misalta shi a zuciyata ba.
Rahama taka ce.
Na rantse da Allah da kin kashe min gaɓoɓin jiki.
Ranka da yariya ɗin nan ta mutu ba. To shi ma ya tabbatar da ya mutu, kai ba ma shi ba, ga baki ɗaya zuri'arsa. What? Na baka awa 24 da duk inda yarinya ta take ka tabbatar da ka dawo min da ita.
Alkawari ya sai ya kashe min ɗana.
Wai ka kai ni waccan duniyar man da kake ta kirarin cewa za ka yi ni. Me aka yi da wannan duniyar? Duniyar da in ban da zalunci babu abin da ke cikin ta, duniyar da talakawa suke cikin hukuma da bala'i.
Dakata.
Ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama?
Gidan mutanen kirki da masu arziki ake yi wa sallama.
Da ku gaggauta ku fita daga cikin gidan nan.
Ai ɗan kuna Rahama ne.
Ai in dai akwai kuɗi ba wata hanya da za a iya zargin ka kuwa?
Aikina ne fa.
Wallahi sai an kashe.
Dakata.
Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama.
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi?
Za ka mutu. Mutuwan da baka taɓa tsammani ba.
If I catch this guy, wallahi, you go know say.
Makarantar ƙauye.
Dukanki in kin fita break na ji wani yayi fada. Dukanki ke zan duke ka. Kin ga ni muguwa ce.
Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. Ba Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin, wato Makarantar Ƙauye.
Me yasa za ka riƙa mana magana kafirci a nan?
Ranka daɗe, I say nothing to say.
Ka koma dan ubanka. Ɗan jan uba, ɗan jakar uba.
Makarantar Ƙauye.
Wane ne zai iya rubuta wannan A? Oya ki zo. Ke da hankali ki haka ni na rubuta na. Hai! Chineke God. Na sai ki faɗa sunan kare da turanci.
Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare.
Shut up!
One, two, one, two, kick it.
Makarantar Ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka sin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka-tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar Ƙauye. Abin sai ka gani, shagwaba, karambani, kankamba, iyayi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar Ƙauye.
Idan na je gida bai sami masu a wurin, to wallahi ke ki tabbata sai ki mutu.
Yawwa, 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 ku tsaya. Lalacen ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin.
Makarantar Ƙauye. Wannan shiri ya haɗa da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yaɗo Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id. Lamiyo mai rabawa kowa aiki, don kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai ba da umarni Hajiya Fatima Lamat, ba da umarni Dukko Yakubu. Makarantar Ƙauye yana nan tafe.